Cikin ƙasan nan ne, a ƙasan nan ne mutum yakan tashi ya naɗa kansa ya zama malami. Na rantse da girman Allah, 'yan Tijjaniya ba su haka, wanda kuke ce musu 'yan bid'a, 'yan ɗariƙa ba su haka. Amma Ahlus sunna su ne waɗanda suke naɗa kansu su zama malamai ba tare da sun karanta karatu daga ƙasa ba. Za ka ga mutum yana wa'azi a social media amma bai taɓa karanta ƙawa'idi ya fahimce ta ba. Za ga mutum yana karantarwa a social media amma bai fahimci ahalari ba. Za ga mutum yana karantarwa a social media bai karanci Izziya ba, bai karanci risala ba, bai karanci su irin Ishmawi, su Askari, su Mudawwana, su wato Ibn Rushd, duk bai karance su ba, bai san su ba. Bai san Mukhtasarul Khalil, wanda malamai ma da yawa in ka je majalisun su kace su karantar da kai Mukhtasarul Khalil, wallahu a'lam suke cewa, dan ba za su iya ba. Kuma nan ne ilimin yake. Sai ga mutum bai san wa'annan ba. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, abin da nake faɗa da gaske ne. In kuma ƙarya nake, in wani malami ya isa ya fito live. Me yasa malaman nan ba sa fitowa live su sa namban waya kowa ya yi tambaya akan ilimi? Da sun sha mamaki. Masu wannan aikin taɓargazan, me yasa ba sa saka namban waya a kira su a tattauna da su akan abin da ya shafi rabon gado? Me yasa waɗanda suke sauraron waɗannan malaman ba sa musu tambayoyi akan rabon gado? Ba ka ƙaraci bambaminka ba, ka ƙaraci zage-zagenka, ka ci mutuncin mutane, ka yi rashin kunya, ka yi ta'addanci da maganganun banza ba? To ya kamata kuma masu sauraron ku dinga turke mu, mu ɗin ku dinga turke mu. Ka buga mana tambaya akan zakka, ka je ka ɗauko babban damuwa akan zakka, ka buga ka ce a maka bayani. Ka buga mana tambaya ka ƙure mu akan rabon gado. Ka buga mana tambaya ka ƙure mu akan abin da ya shafi mishkiloli na rabon gado. Mutumin da yake karantarwa, ko ni yanzu inda wanda zai ɗaga hannu akan waɗannan littattafan da na ambata ya buga min tambaya, gani ka mun tambaya. Yana da kyau duk mai bambami ku dinga sa shi a gaba kuna buga masa tambayoyi akan waɗannan. In mutum ya ce zai yi tafsiri, ka buga mai tambaya akan nahwu, ka buga mai tambaya akan ulumul Qur'an, ka buga mai tambayoyi akan ayoyi mutashabihai a cikin ayoyin Alqur'ani. Ka kawo masa ayan da Allah ya ce za a yi tambaya a ranar tashin kiyama, ka kawo masa ayan da Allah ya ce ba za a yi tambaya a tashin kiyama ba. Meye wa'annan ayoyin suke nufi? Nan Allah ya ce ba za a yi ba, nan Allah ya ce za a yi, gaya mana me ake nufi. Ka warware wannan magana. Ka buga mai tambaya akan ayan da Allah ya ce yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Ka tambaye shi wai lokacin da da a canja sama da ƙasa, ina mutane da su kasance? Tunda za a kwashe ƙasan, za a kwashe saman, a yi hisabin, a kawo wata ƙasa a shimfiɗa ta. To idan an zo, tunda Ƙur'ani ya faɗa, ina ne mutane da su zauna in an kwashe ƙasan? Wani duniya suke? Wani ƙasa suke? Ka yi musu, ka yi tambaya wa malamin da yake ɓaɓato a social media. Billahi lazi babu amsa. Amma zai zagi malamin da yake da wannan amsa ɗin. Ina fata muna fahimta. Zai zagi malaman da suke da wannan amsan da ba zai iya amsawa ɗin ba. Ka kawo mashi aya a cikin Alƙur'ani, ka ce masa yayi maka ijra'an balaghiyan, ya maka ijra'inta, kamar yadda in a nahau ne sai a ce i'rab, in a sarfu ne sai a ce tasrif, idan a balaga ne sai a ce ijra. Ka ce yayi maka wannan, ya zo kan da damiri na balaga yayi istikhdam, ya zo kan damiri na nahau yayi mata ruju', ad-damir ya'udu, yayi masa i'ada. In ya isa ya fito yayi. Wanda suke wayannan iskancin a social media, na rantse da Allah ba za su amsa wannan ba, amma suna amsa, suna rashin kunya ma waɗanda su in an musu wannan tambayin suna fasata. Nan ne ake bambantawa, nan ne ake bambantawa. Dama wanda bai yi karatu ba bai san darajar ilimi ba, ballantana ya san darajar malamai, ballantana ya san darajar malamai. Baka je zaure kai karatu ba, baka tsuguna kai karatu ba, amma kana bugan ƙirji tare da waɗanda suka yi karatu.
Ina aka taɓa haka in ba a cikin addinin Musulunci ba? Ka taɓa ganin wani ya ce shi fasto ne bai je yi karatu ba sai a Musulunci? Duk wanda ka ji shi a cikin yaran 'yan ɗariƙa, sai dai ka zage shi, amma ba jahili ba ne. Wannan ina gaya maka gaskiya ne. Junaidu ba jahili ba ne, Abul Fatahi ba jahili ba ne, Nasir Ado Tafawa Balewa ba jahili ba ne. Na ambata maka su, duk waɗannan abokanmu ne, amma muna da fahimbancin fahimta. Su 'yan Tijjaniya ne, ni kuma Ahlus Sunna ne. In kuma ka fidda ni, to sai in gani. 'Yan uwa, muna fahimtar wannan? Ana ganewa? To don haka abinda nake gaya maka shine zaka iya tunkaran su ka zage su, amma sun fi ka ilimi. Zaka iya cin mutuncin su, amma sun fi ka ilimi. Duk da a cikin mu Ahlus sunnan akwai manya-manyan malamai sanannu dakka masu ilimi kamar yadda na fara. Ina fata muna fahimta. Akwai su masu ilimi wanda duniyan ilimi ta yadda masu ilimi ne, akwai su. Amma mu yaran mu Ahlus sunna babu karatun sai zagi, sai rashin kunya, sai fitsara. Shikenan abin da aka fi damuwa da shi. Shikenan mutum kuma ya zo ya ɗauki Alƙur'ani yana mata mummunan fassara, yana mata muguwar fassara, tare da bai je wajen malamai ya je yi karatu ba. Alal aƙalla fa in dai za ka yi tafsirin Alƙur'ani, Allah ya ji kan Malam Ja'far da kuma da yawan malaman tafsiri, abin da suka ce shine ya zamana ka dandaka ka haddace Alƙur'ani complete. Me yawa muna fahimta? Ka haddace izu 60 sukutum. Idan baka haddace izu 60 sukutum gabaki ɗaya ba, to ya zamana kana da haddan mafi ƙarfi a cikin Alƙur'ani, kana da haddan ƙaƙƙarfa kamar izu 40, 30 ma ana ɗaukan ka baka yi komai ba. Ni ne izu haddan 30 bai kamata ya tafsiri ba, domin a ayoyin 30 na sama da ayoyin 30 na ƙasa akwai wani abin da suke karo. To wayannan karo ɗin, kai wayancan ka haddace zalla, baka haddace wayannan ba, in ka zo bayani da ka kwafsa. Yan uwa, an fahimta? Domin da ka ga ayan kaman sun yi karo, ba karo ba ne. Wancan ayan ta ce gabar ne, sai ka samu wata aya a izu 30 ɗin ƙasa ta ce yamma ne. To sai ka gama bayanin ka, tunda ba ka da haddan Alƙur'ani, to shikenan daga wannan lokacin sai a ce maka to an ji bayaninka, sai a kawo maka wancan ayan sai ta rusa ka, ta rusa ka, ta rusa bayaninka. Ba ka da ayan. Shi yasa tafsirin Alƙur'ani na mahaddata ne, amma na sani akwai ƴan kankamba suna shiga cikin shi. To waɗannan ƴan kankamban, me ya damu mutane da suke zuwa suke sauraron su? Imamu Malik ya zana mutane guda huɗu, ya ce kar ka yi karatu a gunsu. Daga cikinsu fa akwai wanda shi da ka yi karatun zai koyar da kai ma wauta tukunna ma kawai, ko yana da ilimin wauta dai koya maka. Ya ce kar ka je ka nemi ilimi a wajensa, wauta kawai. Ya ce in dai wa malamin da ka koyi karatu a wajensa wawa ne, to ba abin da za ka amfana da shi sai wauta. Ya ce to kar ka je ka ɗauki karatu a wajensa. To yau yanzu me yasa mutane suka je suke tsugunawa a gaban jahili, jahili su ce wai suna neman ilimi? Kai fa kai da kanka kai ka san cewa ba ka je ka nemi ilimin lahira ba ne, iskanci ne kai ka. Duk da cewa yanzu da yawan mutane ba maganar lahira suke yi ba. Wa'azi waye zai iya zagi? Malam ne. Ba abin da ya dame su da ya iya bai iya ba, in dai dai yi musu hamasa, ya harraka, ya zagi malam wane cikin manya, ya ci mutuncin masu mutunci, ya kekketa alfarman masu alfarma, to shikenan da su ji daɗi. Wannan tafi trending, sun fi watsa ta, sun fi watsa ta. Su kuma yara masu irin wannan, su ma ba Allah suke nufi ba, abin da suke nufi suna neman ɗaukaka ne da shahara, shikenan iyakaci. Kuma dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi yayi mana gargaɗi akan masu irin wannan ɗabi'a. Manzo Allah yake faɗa, madhi ibani ja'iani ursila fi ghanamin bi afsada laha min alimin Min hubbil mal, min hubbil mar'i ala al mali wash sharaf li dinihi. Manzo Allah ya ce kura guda biyu da aka sake su a cikin garke, kura guda biyu kuma masu jin yunwa, a sake su cikin garke na awaki, barnan da da su yi bai kai barnan wanda ke son duniya ba da kuma wanda yake son ɗaukaka a addini. Ta hanyar addini yake so ya shahara, ko ta hanyar addini yake so ya ci ya samu kuɗi da hanyar addini. Yana daga cikin abin da wasu suke mana mummunan zato sakamakon waɗannan fitsararrun mutane wanda su sun maida addininsu ya zamanto musu sana'arsu. Akwai su wanda sana'arsu addininsu ne, sana'arsu da'awarsu ne, ita take ci da su, ita take sha da su. Ba sa sana'a, ba sa saye, ba sa sayarwa, ba sa kasuwanci, ba sa wani aikin gwamnati. Suna nan wanda su aikinsu kenan, ci da addini. To sai ya zamanto jahilai suna mana hukunci da hukuncin waɗannan shashashan mutane. Ba haka ba ne, Malam Aminu? Yau ya kai ga malami in da je yayi wani harka, to kar a ce malam yayi harka. In yayi sai a ce ina ya samu, in jahili yayi sai a ce ya dace. Baka mantawa da cewa jahilin nan da yake yi, kai ma mai karantarwan kana yi. Abin da ya je yayi, kai ma da ka je ka yi. Shi ya je ya samu, kai ka je ka yi ka samu. To shi nashi halal ne a wajen jahili, kai naka haram ne, bai kamata ba. Yanzu haka wani in ya ganka da wannan kaya da na saka, sai ya ce ba haka ya kamata Afakallah ya fito ba, ya kamata in fito da kayana dukun dukun. Wallahi ƙaryan uban mutum. In zo in yi ruku'i bayan riga na ya barke, wani a cikin kuma mu ya ce to Allah shiga fata malam, na ga riganka ta barke, da Allah in an idar da sallah ka same ni a ƙofar gida, da Allah ka mu haɗu a ƙofar gida. Ina isa madadin ka fito sai ya je turo min matansa, ita ce malam ka matso ta nan, ga wani riga, ya je ɗauko ta shadda wanda tun bariya ka daina sakawa kuma ka kawo Afakallah ya sa. Wallahi dai in baka ƙarya kake yi, wallahi ba dan sa ba. An fahimta? Malami ya tashi ya kafa kansa. Yanzu yana daga cikin abin da wasu suka mayar da da'awa ya zamanto kasuwancinsu, saboda an saki Allah an koma duniya. Da haka ni shawarin da nake bayarwa, in dai neman ilimi kake don Allah, duk wanda ya buɗe littafi zai karantar, to ka buga mai tambaya. Ku dinga buga mana tambaya. Ni na faɗa har ni, kar ku bar mu, ku buga mana tambaya. In mun yi karatun to mu ci gaba, in ba mu yi karatun ba mu sha kunya mu tashi. In ana haka za a huta. An fahimta? Amma yau a samu wani yaro ya zo yana zagin Dr. Jalo Jalingo, a samu wani yaro ya zo yana zagin su Rijiyar Lemo, a samu wani yaro ya zo yana zagin su Bin Uthman, a samu wani yaro ya zo yana zagin waɗannan dakka malamai su Daurawa, a samu yara suna kinkisan kansu suna fitsara. Haka na ga wani yaro faɗan banza matsiyaci, wai yayi rubutu, wai amsa zuwa ga shugaban Izala, wai shugaban majalisar Izala na menene, sai da ya kai kuma ya ambaci cewa Dr. Jalo Jalingo. Sa'anka ne? Sa'anka ne? Ka duba abin da Makari yake yi, ka taba jin kuskuren da yayi? Dan uwansa dan dariƙa ya fito yana masa maganganun banza. Sai ku marasa tarbiya, sai ku marasa tarbiya. Abu na ƙarshe, zuwa ga dattijan Dutsen Tanshi. Wallahi dattijan Dutsen Tanshi, ka sani mutuwa ta shafa ma buluban. Kana nan da furfura, ka tsufa, kana magana kana in ina, wani magana ma ba a ganewa, ka zo kana goye bayawa jahili. Ko da dai na san me yasa yake wannan magana, ba yana yi don Allah ba ne. Wallahi yana yi ne saboda shi asalin malam din ya rasu ya bashi shi yake huɗu ba. To yanzu wasu sun matso an cinye masa dan matsayinsa na huɗu ban. To yanzu wayanda suka cinye matsayin, suka dan matso masa, suka dan rage masa, to su suke yaki da wancan jahilin. Shi kuma da ya zo madadin ya bi su akan gaskiyar da suke faɗa, suna da ilimi, ina sai kai musu hari su wayannan, saboda ka ga ba don Allah ba ne. Ko ba haka ba ne? Ai ba don Allah ba ne. Ka zo ka bi jahili, yaya da ka yi da ayoyin Alƙur'ani Da hadisan manzon Allah, Allah ya tsine ma wanda ya kutsa cikin Alƙur'ani ya fassara babu ilimi. Duk da na ga wani dogo limamin gwallagan 'yan daddawa ya zo yana kawo wasu kurakurai, ko? Yana kawo wasu kurakurai, yana cewa wai ga irin kurakuransa na fassaran Alƙur'ani. To ai wannan tsinanne ne. Kai limamin 'yan daddawa, kai ma munafuki ne. Domin dalili kuwa, ai limamin 'yan daddawa da shi ne lokacin da nake kurkuku suka haɗu da wannan jahilin suke zagina. Ba tare ba ne? Ina ma kurkuku suke zagina, na fito ma suna zagina, aka dinga watsa cin mutunci na a cikin social media. Sai gansu sun taru su huɗu, su biyar, duk a kaina suna zagina. Na yi shiru na ba su. Daga baya na yi huɗuba na ce musu, wannan karen da kuka ɗauko kuka saka shi, ku akuyoyi ne, kun ɗauko kare saboda kalan jikinku ya yi iri ɗaya. Na ce wallahi wannan karen duk sai ya ci ubanku. Ko ba haka ba ne? Ku ga ku da karatu, shi kuma gashi da surutu. Kuma mutane ba karatu suke nema ba, surutu suke so. Kai limamin 'yan daddawa, kana son ɗaukaka, amma kai gashi baka da baki. Shi kuma wannan ya fi ka baki. Ko ba haka ba ne? To haka suka yi ta yi. To yanzu ga rikici ya kaure a tsakaninsu. Da na tashi na kai musu hari, sai gashi sun fito suna kare kansu, mu ba marasa kunya ba ne, mu ba, ga maras kunya suna cire shi gashi nan. Yanzu gashi ya kai ga kare ya zo ya ɗale musu kujera, suna son su kore shi, shi kuma yana ta haushi, yana cizon su. Kowa ya gagara zuwa wajensa. To wallahi muna nasiha wa tsohon, ba zan ce tsoho ba, dattijan Dutsen Tanshi, ka ji tsoron Allah. Duk abin da za ka yi, ka yi kusan mutuwa, ko da kafa ne, ka yi kusan tafiya lahira. Allah ya shirye ka kuma. Wannan shine magana. Mu kan muna nan muna kallon ku. Ko ba haka ba? Yawwa, muna nan muna kallon ku. Saƙo na ƙarshe. Saƙon na ƙarshe da nake so in gaya mana shine, jama'a 'yan arewa, ku farga. Wallahi kowa ya shiga hankalinsa. Ku yi aiki da tunaninku. Ina jin ko Aminu Kano ne, ko waye ne cikin magabatan nan, ya ce Najeriya kashi uku ne. Kashi na farko, ya ce akwai sakarai. Kashi na biyu, ɗan kasuwa. Kashi na uku, mai ilimi. Ya kasu? Dan Allah, idan aka ce maka sakarai, waye sakarai? Kuna jin kunya. Mu ne to. To in kuna jin nauyin faɗa, ni sakarai ne, kai sakarai ne, wancan ma sakarai ne, iyayenmu ma sakarai ne, shugabanninmu ma sakarai ne, in dai kai ɗan arewa ne. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Najeriya kashi uku ne. Kashi na farko, sakarai, kuma mu ne sakarai ɗin 'yan arewa. Kashi na biyu, mai ɗan kasuwa, su ne inyamurai. Kashi na uku shine masu ilimi, su ne Yarbawa, haɗa da munafunci. An fahimta? To, yanzu waɗannan kashi da muka ambata, ku gane su wa suke mulkin mu, su ne kashin masu ilimi. Haka ne? Masu ilimi. Sai kuma ɓangaren da suka danno a yanzu, suka ɗauko wakilinsu da su turo shi, shine ɓangaren inyamurai, 'yan kasuwa. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? To, 'yan uwa musulmi, mu dawo kan sakarcinmu. Kun ga na farko, na ce ɗan Najeriya, musamman ɗan arewa, ya farga, ya waye, ya yi aiki da tunaninsa. Ina fata muna fahimta. Ya yi aiki da tunanin shi akan rayuwarsa da yake kanta a yanzu. A nan arewa, gwaɓaɓa wanda suka fito su cece mu, don Allah waye da waye? Ba ku bani amsa ba. ‘Yan takara, ‘yan arewa na ɓangaren shugaban ƙasa, gwaɓaɓa waye da waye? Al-Mustapha, ba an ce an cire shi ba? Ai an cire shi, INEC ta cire shi, an ce baya ciki. To kaddara Al-Mustapha yana ciki. Dan Allah, in kai ne baban Al-Mustapha Mejo, Ko kai ne matansa ko kai ne ɗansa, kana ga zai ci? Ka ba da kanka amsa. Zai ci? Da su bashi? Ba za su bashi ba. To sashi a gefe. Na biyu, waye ɗan takararmu a nan a Najeriya, a arewa? Atiku. Kwankwaso fa? Kwankwaso fa? Eh? Baya nan? Shi wannan mataimaki ne ko? Na Peter Obi? Ba sun babe ba? Suna tare? To, da Allah ku aje shi, shi da Peter Obi arni. Ku dawo kan ni na arewa tukunna. A arewa yanzu waye mai ƙarfin da muka sa shi a gaba zai cece mu? Waye shi? Atiku ne? Atiku ne? To barin tambaye ku. Shin kuna ga Atiku ko ya ci za a bashi? Wai mu yi tambaya ma kanmu. Ba ni kaɗai nake da wannan tunanin ba, kuma duk maganar da kaga nake yi ina tattaunawa da 'yan siyasa. Dan Allah, dan Allah, kuna ga Atiku ko ya ci za a bashi? Ba da a bashi ba ko? Haka ne? Da a bashi? Ku saurara, ku saurara. Nan yanzu muna fa, ku tsaya ku ji, ku tsaya, ku tsaya. A saurara. Dan Allah jama'a, kowa ya aiki da hankalinsa. Kuna ga Atiku ko ya ci za su bashi? Tambaya ne. Za a bashi? To, ku saurara. To, assalamu alaikum. Barin fara da na waje. Yawwa, kai, ku saurare shi. Me yasa kace da a bashi? Eh. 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 Haka ne. To, Alhaji masu, Allah ya saka da alheri. Yanzu amsa Alhaji masu mata wargaza nasa. To, na'am. Bismillah. Wa alaikum salam. To, na'am. To Allah ya saka. Assalamu alaikum. To yanzu abin da nake so in cike da shi shine, na farko, kamar yadda dattijan nan yayi magana, ku sani wannan zance da muke yi, wani zai yi tunanin wani abu daban, ba wani abu da ku yi tunani ba. Kuna jin wannan bayanin? In ba din dalilin siyasan ba, ba za mu samu shugabanci ba. In ba din dalilin shugabancin ba, ba za mu yi sallah ba. Idan ba mu samu shugabanci da za ta zama mana mai kyau ba, in ba a samu mai kyau ba, a samu mai ɗan kyau kyau, na rantse rayuwarmu da mu da 'ya'yanmu ma yana cikin bala'i. Ku gane dole ne malamai su shiga cikin siyasa. Kuma ku gane wannan fikira da wasu suke da shi akan wato wai kar malamai su shiga siyasa da wasu abubuwa, wannan sakarci ne irin namu na ɗan arewa. Dole ne yanzu mu shiga. Ga Isa Ali, Allah ya kai alkhairi gare shi. Isa Ali, ku gane kowa na da manufarsa na ƙin Isa Ali kar ya nemi shugabanci. Wasu arna ne, su abin da suke magana kar Isa Ali ya yi shine in ya je ya buɗe ƙofa wa sauran malamai suna nan da yawa, su Mansur Isa Yelwa za su fito. Don haka wa'annan arna su manufarsu a bar musu fastoti su yi ta gwamnoni a can, a bar musu fastoti su yi ta shiga cikin majalisa, a tunkuɗe mana malamanmu. In kuka yadda da wannan tunani, kun cuci kanku. Mu waye, shi yasa nace 'yan arewa mu waye. An fahimci wannan? Sa'an nan mu ɗin nan da kuke kallo, Mu zamanto masu ƙarfin zuciyar da kar mu zama muna da farashin da da a saye mu. Mu yi ƙoƙari mu shiga a dama da mu. In ba mu da ilimin bokon, to mu tura waɗanda suke da dama-dama, mu ɗaure musu gindi, mu haɗa kai yanda arna suke haɗa kai su zaɓi wanda ya cancanta. Kuma ku sani, ko kana so ko baka so, da arnan can da arnan arewa da na Legas da na ko'ina, ba wanda zai zaɓa maka Atiku, ba wanda zai zaɓa maka Tinubu. Huɗubansu a cikin coci suke, su ajiye Bible a gefe, sai su yi maka bayani na siyasa. Ba ma da ka shiga cikin abin nan ba, ina ne coci ba, sai kana da PVC, katin zaɓen nan tukunna. Kuma huɗubansu na aƙida ce. Wallahi in kana tunanin wani arne dai zaɓi ɗaya daga cikin musulman nan, ka je ka canja tunaninka. A ina aka cusa musu na aƙidan? A coci ne. Ba kwa ganin clip bidiyo ɗin fastoci suna tara dubban jama'arsu suna musu huɗuba akan cewa lalle ga inda za su yi? Jama'a, in da ku waye ku waye, coci da ake ta gina su ɗirka-ɗirka da kuɗin ƙasan nan, ka taɓa ganin ana neman taimako a gina coci? Ka taɓa ganin wani makarantar coci ana gina ta ana neman kuɗi a hanya? Ina baka yi tunanin ina ake samu ba? Ya za a yi su suke da zuciya akan addinin su, mu ba mu da zuciya? Cewa Allah ya yi, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Wa'anda suka kafirta suna kashe dukiyarsu dan su toshe addinin Allah. Fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasra thumma yughlabun. Allah ya ce amma da su yi a banza ne. To mu ma ya kamata mu tsaya mu zama masu kishi. Shi yasa a koyaushe za ku ga bidiyo na tana yawo akan Abdul Aziz Yari. Manzon Allah ya ce, man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu. Wanda ya muku mai kyau, ku saka masa da alkhairi. Na rantse da Allah, Abdul Aziz Yari aikin da yake akan wannan ƙasa, wallahi Tinubun ma baya yi. An fahimta? To in an samu wannan ɗan arewa yana irin waɗannan aiki na ƙoƙarin ciyar da mutane, ya kawo Bauchi, ya kawo ina, 'yan siyasa guda nawa suke da irin arzikinsa? Sun taɓa yi? Ba su taɓa yi ba. Amma mu Abdulaziz Yari in yayi sai a zage shi. In an wani malami ya ce ga yayi alheri, sai ya zagi malamin. Mun yi wa kanmu adalci? Jama'a, mu 'yan Bauchi ne, Dogara bai yi abin da ya kamata wa 'yan Tafawa Balewa ba? Kun taɓa jin sun zagi Dogara? Sai kai musulmi da ka zagi Abdulaziz Yari? Menene Abdulaziz Yari yayi? Ga shafa yana zakka. Kun taɓa yin addu'a ko da a social media Allah ya ƙarfafa shi ya ci gaba da yi dan alfanin ya ci gaba da amfana? Sai dai zagi. Mu gane mu 'yan arewa mu daina sakarci. Irin wani abu yana cin zuciyata. Allah ya kawo mana mafita. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Allah ya ƙarfafa musulunci da musulmai, ya ƙaskantar da kafirci da kafirai. Allah ya zaɓa mana abun da ya fi alkhairi. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce mu ɗauri a kanta. Allah ya gwada mana ƙarya ƙarya ce, Allah ya raba mu da ita. Duk wanda zai zama mana alkhairi, to muna neman ka ya Allah, mu ba mu da alkhairi, kai ne mai alkhairi. Mun bar zaɓi gare ka Allah, ka zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Da haka masallaci da 'yan ɓangare kaza da ADC da PDP da APC duk mun ganku. To Allah ya bana agaji, Allah ya taimake mu. To aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. To yanzu da mu yi sallah dai, na san na motso kowa, in an fita na san da ƙarasa surutu a hanya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sai maganan sola da Allah ana bin naira 300,000 yanzu haka, wanda yake da hali sai a taimaka. Assalamu alaikum warahmatullahi.